Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Duk da ma mutane sun ce mun ka in yi magana, eh lalle ba wani faɗa ba ne zan yi, amma dai Fatima ce zan gaya ma. Fatima, tabbas kin zo Niger, kika zo Niger, kin zo gidan walida ko kika zamna. Yo ai da kika zo Zandar gidan walida, tun daga tasha ta ɗauko ki, da ta ɗauko ki, tabbas kin zo Niger ko kin zo Niger, Niger kin ma Zandar kika zo ki. Da kika zo Zandar gidan walida kika sabka, ta ɗauko ki tun daga tasha da kika zo kika kiraye ta, kuka shiga cikin are sau ina zaki ga makaranta. Tun da kika zo Zandar babu abin da kika cika da shi sai yatsa na bi halshi ke take miki kwankwale, take miki kwankwalan gindi, ina za ki ga makaranta? Kin ji daɗi ba ki wuta ko ina, ita ma kan kishin ki take ta barin ki ko ina, ke da ilma dogoci inda
Wata sabuwar rigimar kuma a dandalin TikTok halau ɓangaren Idris Mai Wushirya da kuma shi kanshi Hassan Maikop ɗan Nijar, bayan da yake wa Idris Mai Wushirya wankin babban bargo a dangane da yanayin yadda yake nunawa da cewa rigimar da ake tsakanin Najeriya da Nijar a dangane da soyayyar Rakiya Musa da kuma Hamisu Breaker tana nema ta shafi ɓangarorin guda biyu, duba da yadda Idris Mai Wushirya ya fito ya nuna farin cikinsa da murnarsa a dangane da abin da yake faruwa din. Wanda har a ɓangaren Idris Mai Wushirya ɗin shi ya nuna hakan ba hakan ba ne, sai dai shi kuma Hassan Maikop ya turje akan cewa hakika da su yake, kuma yana nuna farin cikinsa akan abin da yake faruwa. To yanzu ya da maraci mai uwa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin me Hassan Maikop yake faɗa, ku biyo mu da su subscribe haɗe da ƙararrawa. Hakika irin rigimar nan kamar gobara ce daga kogi wanda idan ta taso Allah ne kaɗai ya san yadda za a yi ta mutu, duba da yanayin yadda rigimar ta ɗauro yanzu Idris Mai Shirya da kuma Hassan Maikop, wanda ake ganin manya-manyan 'yan TikTok ne, haka zalika suna ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a dandalin na TikTok, musamman ɓangaren yadda suke ciwo juna mutunci idan yanayin hakan ya taso, wanda kuma ake ganin cewa Idris Mai Shirya tsohon ɗan TikTok ne wanda ya samu ɗaukakarsa a ta wani ɓangare na yi wa mata gatsali da kuma gori akan abubuwan da suke yi wanda yake ba mai kyau ba. Wanda shi kuma Hassan Maikop ana ganin cewa Daudu ce ta bashi wannan nasara, wanda shi kuma a nahi ɓangaren yake ganin ai Idris Mai Shirya shine ma asalin ɗan Daudin, wanda da wannan rigima ta taso ne ake ta jin tone-tone da kuma fallashe-fallashe a ɓangaren su biyun, wanda ake ganin cewa kamar bai kamata a ce ana irin wannan a dandalin na TikTok, duba da yanayin yadda ibada ake, azumi ake, ya kamata a ce yanzu suna tsarkake bakunansu. Amma shi dai a nashi ɓangaren Idris Mai Wushirya ya fito da yanayi na wanda yake neman sulhu, amma shi Hassan Maikop ya ce babu wani sulhu, kuma duk wanda ya sake taɓo shi sai ya ci ubansa, dan an ga watan azumi ne shi yasa ma ake taɓo shi ɗin, amma dama yana nan yana tara mutane, Allah ya kai mu lafiya bayan sallah za ga irin rahin mutuncin da zai yi da kuma ɓaramɓatamar da zai yi, duba da yanayin yadda mutane suke ganin cewa kamar ya kwanta dama ne, har yanzu yana nan idansa biyu an dogalo kura, dole ne kuma za a samu shan wahala kafin a ɗaure ta, lalle babu shakka akwai ƙura. Yanayin yadda yake bayyana mutane waɗanda suke bibiyarsa kenan. Ga dai bidiyon irin abin da yake faɗa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Duk da ma mutane sun ce mun ka in yi magana, eh lalle ba wani faɗa ba ne zan yi, amma dai Fatima ce zan gaya ma. Fatima, tabbas kin zo Niger, kika zo Niger, kin zo gidan walida ko kika zamna. Yo ai da kika zo Zandar gidan walida, tun daga tasha ta ɗauko ki, da ta ɗauko ki, tabbas kin zo Niger ko kin zo Niger, Niger kin ma Zandar kika zo ki. Da kika zo Zandar gidan walida kika sabka, ta ɗauko ki tun daga tasha da kika zo kika kiraye ta, kuka shiga cikin are sau ina zaki ga makaranta. Tun da kika zo Zandar babu abin da kika cika da shi sai yatsa na bi halshi ke take miki kwankwale, take miki kwankwalan gindi, ina za ki ga makaranta? Kin ji daɗi ba ki wuta ko ina, ita ma kan kishin ki take ta barin ki ko ina, ke da ilma dogoci inda makaranta kika zo ki ganda kin wuta, kin ga da kin ga makaranta. Fatima, eh mana, ya za a yi kika makaranta ke da baki da komai? Salamu alaikum, kin wanke idan ki ba sallah ba da ma kuke wanda sallah take to kin wanke idan ki, babu wanda ke ganin sai harshe sai yatsa, kullun tana cin ki mace il uwar ki kin ku fa yanda za a yi kika makaranta. Mu da Niger da Nigeria ɗaya ne in ga miki a nan garin.
Wannan kenan, ku ci gaba da yi mana comment da liking don jin rigimar za ta ci gaba da ɗorewa ko kuma za a shiga tsakaninsu ne kamar yadda aka shiga tsakaninsa da G-Fresh. Ku ci gaba da yi mana comment da liking.